Akwai aya da ta sauka duk Makka ta rikita su. Lokacin da Allah ya ce innahu zanna allan yahur, sai kafirai suka ruɗe, wai menene yahuru ɗin nan? Duk inda larabci a je a samu baba, kai ne shekara ka 105, ka taɓa jin kakanninka suna cewa yahuru? Ya ce ni ma ban sani ba. Sai sai gama kewaye Makka, sai suka ce kai, aiko kunya ta same mu in har Muhammad ya faɗi kalma a littafin nan nashi ba mu santa ba. Sai aka naɗa kwamiti a sirrance wai su tafi ƙauye a je a jiyo fassarar kalmar nan. Da Allah ya tashi wulaƙanta su, 'yan kwamitin suna shiga wani ƙauye ba su nisa ba, wani yaro ne ɗan ƙarami ya taɓe kibiyar shi kwari da bakan shi da ya challa ta je sama, sai ce kada sahami Allah ya hur. Sai gashi ɗan mutsilin yaro yana amfani da kalmar sunan duk ƙartin banza a Maka ba wanda ya sani, amma suna ƙaryata Qur'ani. Ya ce kibiya ta kamar ba za ta dawo ba. Ashe ma'anar ya huru yarji'u, wai ai kafiri da ke kafirci yana zaton ba zai dawo ga Allah ba ne, don haka yake kafircin shi. Ma'anar ta kenan, amma suka kasa ganiya.